بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda ya gabata, mun yi magana akan darasi na 19, insha Allahu ta'ala a yau za mu yi magana akan darasi na 20, wadda darasi na 20 tattaunawa ne tsakanin Salma da Laila, wadda ya fara da cewa a darasul 20, darasi na 20. Laila sai ta fara magana, take cewa: ya Salma, ya ke Salma, a fi fasliki ɗalibat min as-Sin wal Yaban? Shin a cikin ajin da kike, a cikin ajinku, a cikin ajinki kenan? In ta ce ajinki, ba tana nufin ajin da ta gina ko abin da, a'a, ajin da take karatu, ajin su kenan, wadda mu da Hausa muke cewa ajin mu ko mu ce ajinku. To ita ta yi amfani da ajinki a matsayin ajin da take kenan. A cikin ajin akwai ɗalibai waɗanda suka fito daga Sin, China kenan, da kuma Japan. Sai Laila ta Salma ta amsa da cewa na'am, eh, akwai kenan. Fi faslina khamsu talibatin, a ajinmu akwai ɗalibai mata guda biyar, min Sin, wadda sun fito ne daga Sin, sun fito daga China kenan. Wa arba'u talibatin, ɗalibai mata guda huɗu kuma min al-Yaban, su kuma daga Japan suke. Wa thamani talibat, da kuma ɗalibai guda takwas, waɗanda su kuma wannan ɗalibai guda takwas ɗin min Indonesia, sun fito ne daga ƙasar Indonesia. To kaga yanzu ɗaliban da suke ajinsu kashi uku ne: wasu daga Sin, wasu daga Japan, wasu kuma daga Indonesia. Sai Laila ta sake tambayanta, take ce mata: wa fi faslina thalathu talibatin min al-Hind. A ajinmu kuma, wacce ita ce ta tambaya a farko ɗin nan, yanzu kuma ita ma tunda ta bata labarin ajinsu, 'yan ƙasashen da suke ciki, ita ma sai ta fara bata data, take cewa a ajinmu akwai ɗalibai uku waɗanda suke daga India, ƙasar Hind kenan. Sai ke cewa take cewa kai wasittun, ɗalibai shida kuma ɗalibat, ɗalibai mata, minal Philippine, daga ƙasar Philippine. Sannan sai take ta sake ce mata shida daga Philippines, sai kuma wa sab'u talibatin, ɗalibai guda bakwai kuma su kuma min Turkiya, su kuma daga Turkiya suke, ƙasar Turkiya. To wannan shine nau'o'in 'yan ƙasashen da ke cikin ajin Laila da kuma nau'o'in 'yan ƙasashen da ke ajin su Salma. To don haka yanzu in mutum yana makaranta, yana karatu a wani wuri, ko kuma ya kalli wani fim misali, a fim ɗin akwai ɗalibai kaza daga ƙasa kaza, ɗalibai kaza daga ƙasa kaza, to kaga ya san me zai faɗa. Wannan in mata ne kenan zai ce ɗalibat. In kuma maza ne fa, kawai canzawa dai zai ya sa ɗalibai maza, tullab kenan, maimakon ɗalibat sai ce tullab. Wannan kenan. Sannan sai Salma ta sake cewa: kam ukhtan laki ya Laila? In uwa mata nawa kike da shi ya Laila? Sai Laila ta amsa da cewa li thalathu akhawat, ina da yan uwa mata guda uku. Sai Salma dai ta sake tambayanta: wa kam akhan laki? Yan uwa maza kuma nawa kike da shi? Mu in muka ce yan uwa a Hausa, abinda muke nufi shine dangi, amma a Larabci in ka ce akhi, to kana nufin wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma wanda kuke uba ɗaya ko wanda kuke uwa ɗaya, ɗan uwa na gaske kenan, wadda shine Bahaushe yake cewa ƙaryan zumunta ya ƙare, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma wannan yana iya shiga cikin ‘yan uwa, ko da a Larabci ne zaka ce akhi, ko kuma wadda uwa ɗaya ne ko kuma uba ɗaya. To wannan kenan. Sai take ce mata, mun yanzu kuma mun san bambanci tsakanin in zaka tambaya akan maza ga yadda zaka ce, ‘yan uwa maza zaka ce mene? Akhan. In kuma mata ne fa zaka ce ukhtan.
To sannan sai Salma ta amsa da cewa, Laila kai ta amsa da cewa li khamsatu ikhwa, ina da 'yan uwa maza guda biyar. Sai Salma ta sake tambayanta da cewa laki thalathu, take gaya mata, take karrara mata abin da ta faɗa kenan, ba tambayanta take yi ba, tana maimaita tunda ta ce tana da 'yan uwa mata uku, tana da maza guda biyar, sai take maimaita mata take cewa laki thalathu akhawat, kina da ma 'yan uwa mata guda uku, wa khamsu ikhwa, da kuma maza guda uku. Kenan in mu ne kaga a Hausa, in mutum ya gaya ma abu ka tambaye shi kana da 'yan uwa mata nawa, ya ce ma uku, kana da 'yan uwa maza nawa, ya ce ma biyu. To kaga in ka tashi zaka maimaita masa zaka ce kenan 'yan uwanka maza uku mata biyar, sai shi kuma ya ce ma eh. To shine abun da ya faru a nan, amma dai da Larabci aka yi. To bayan ta gaya mata sai kuma take maimaita mata abun da ta gaya mata din, take cewa laki thalathu akhawat, kina da mata 'yan uwa mata guda uku, wa khamsu ikhwa, maza kuma guda biyar. Sai ta amsa mata da cewa Laila ta ce na'am eh. Sannan sai ta tambaye ta ita ma wa kam akhan wa ukhtan laki, to ke kuma, tunda ita ma ta tambaye ta, ita ma ta rama kenan, to ke kuma 'yan uwa maza da mata nawa kike da shi? Sai Salma ta amsa da cewa li arba'atu ikhwa, ni ina da 'yan uwa maza ne guda huɗu, wa arba'u akhawat, ina da 'yan uwa mata guda huɗu, cif cif daidai da daidai. Sai Laila ta sake cewa bayan an bata amsa kenan, li zamilatun, ina da abokiyar karatu, ismuha Khadija, sunanta Khadija, laha thamaniyatu ikhwa wa thamaniyatu akhawat. Ita kuma ‘yar uwan abokin karatu na ‘yar ajinmu Khadijan tana da ‘yan uwa maza bakwai, ai takwas, ‘yan uwa mata ma takwas. To sai dai fatan Allah ya raya kenan. To kaga yanzu in zaka ce kana da ‘yan uwa maza ga shi ga yadda zaka faɗa, in zaka ce kana da ‘yan uwa mata ga yadda zaka faɗa. To sannan kamar yadda muka saba bayan kowane karatu yakan ba mu aiki, sai yake cewa tamari iqra waktub, ka karanta ka rubuta, ga sunan har guda 10. Sannan na biyu ma ya sake ce maka iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Jayyid. Bayan wannan ga sunan har wajen guda 14. Sai aiki na uku yake cewa ajib anil as'ilatil atiya musta'milan al'adad al madhkur bayna qausain. Ka amsa waɗannan tambayoyin masu zuwa, amma abin da ake so shine ka amsa, ka sanya adadin ya zama daidai da adadin da yake cikin bracket ɗin nan a ƙarshe. Gashi nan ya ja dash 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 dash, sai ya sa ya ja ma bracket, sai ya sanya ma number ya rufe bracket ɗinsa. To kaga anan yanzu da aka tambaye ka kam akallaka, to ga an rubuta maka a can ƙarshe sitta, an rubuta bakwai, ya rubuta shida. To kaga zaka ce, zaka amsa ka ce kana da ƴan uwa guda shida da Larabci kenan. Ga wuri ya baka sai ka rubuta, ko kuma ka rubuta a littafin da ka saba yin aiki. Sannan ga tambayoyin nan har guda 10 su ma. Sannan sai aiki na huɗu yake cewa ikra aljumalil atiya, ka karanta jumlolin nan masu zuwa, waktubaha, sannan ka rubuta ta ma'a kitabatil a'dad alwarida fiha bil huruf. Sannan in ka karanta din gashi nan zaka karanta ne, sannan sai ka rubuta. Amma in ka tashi rubutawan a nombobin da aka rubuta a cikin jumlan, a cikin jumlolin an sa ma ne a rubuce da nomba, to kai kuma ana so ne ka sa a rubuce. An sa ma ne da nomba, kai kuma ana so ka mai da shi a rubuce. Yanzu kamar na farko da aka sa li sai aka rubuta huɗu, to kaga zaka cire nomban huɗu sai ka sa, in zaka ce huɗu da Larabci me zaka ce? Kaga zaka ce arba'a, to sai ka rubuta arba'a. To wannan kenan, sai ka sanya shi a jumlan yadda ya baka, to sai ya zama ka rubuta shi a haka. To gashi nan duk sauran ma haka ne, ga sunan har guda 10. Sannan sai aiki na biyar yake cewa uktubul a'dad min 3 ila 10, ka rubuta adadi daga 3 zuwa 10. Waj'al kullam min al-kalimati al-atiya ma'dudan lahu, ka sanya waɗannan kalmomin da za a baka a matsayin waɗanda su za a irga. Ga sayyara, to kaga sai ka ɗauki uku misali, sai ka ce, sai ka haɗa shi da sayyara, sai ka ce sayyara 10, mota 10 misali. To wannan aikin da za ka yi kenan anan. Sannan sai ya ba da cewa alkalimatul jadida, sababbin kalmomi. Sai ke cewa almajalla, majalla, in an ce majalla shine Jarida wanda muke cewa jarida. Majallat kuma jam'insa. Sannan sai alharfu harafi, alhuruf haruffa jam'insa kenan. Indonesia ƙasa ce. Alkalimatu kalima ɗaya kenan, alkalimat kuma jam'in kalmomi. To insha Allah ta'ala wannan shine ƙarshen darasi na 20. Da yardan Allah madaukakin sarki za mu tashi akan darasi na 21. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.